Rahim. Shi ma Aminin Lahi da ke bin matar da wani kallo na rashin haɗuwar jini sai ya taɓa baki ya ci gaba da bin mama a baya, wadda ke ƙoƙarin shiga cikin ɗakinta. Sauran yaran gidan da nata kuma na biye da su a baya. Sadiya ko wacce dama ita Adama ke wa balbalin faɗan komawa ta yi gurin wanke-wanke ta ci gaba da yi ba da son ranta ba. Ta so ta bi bayan 'yan uwanta domin ta ga jikin mama. Dagowa ta yi ta ga idan Adama ta bar gurin, amma sai suka haɗa ido ta wulla mata harara. Tuni saboda tsoro ta sunkuyar da kanta ƙasa ta ci gaba da yin wanke-wankenta. Yaranta na gefenta sun ci gayu, bakin su dame dame da miyar abinci, alamun sun ci sun koshi. Sai Sadiq ya ce, "Umma, zan ya kashi." Jiyawa ta yi ta sake hararar Sadiya kafin ta ce, "Ki taso ki ɗora shi kan fo, kuma ki jira sai ya gama kafin ki bar gurin. Kuma saura ya ce ki je garin tsarki kin jiƙa shi, wallahi na lahira sai ya fi ki jin daɗi." Haka ta taso ta ɗauraye hannunta sannan ta ɗauko shi za ta ɗora shi. Daga gefe babu Umma na zaune kan kujera yar tsugunno, sai ɓarar magi dunkule take yi tana rera waƙa ba tare da nuna alamun ta san da wasu mutane a gurin ba. Sai Adama ta waiga ta tambaye ta, "Wai ba ki muka yi ne a gidan? Naga har da almajira." "Au, kina nufin wasu fuskoki kika gani daban ban da matar mai gidan, har wasu kika sake gani?" Sai ta ƙyale baki gefe ta ce, "In wasu dai ake kira da mata wannan ko ba dan kar in yi ƙarya ba sai in ce ko ni mace aka ɗaura wa ita to fa kwancewa zan yi tare da yin gudun shekara har sai na tsere mata." Ta ce, "To bari in baki labari in ma bai baki ba, dan na ga rawar kan da ke tare da ke ne ma take ta hauro kan kowa. Aikin san dai yana da mata ko? Tunda a gaban ido na kika tambaye shi ‘'ya'yanta ya kuma nuna miki, saboda haka ga ta nan kin ganta, in kuma kin ga bata dace da shi ba za ki iya sauya masa da wata." "Na sauya masa wata kamar kayan kuɗi? Allah ya kyauta, zan dai ga yadda za a yi wannan rayuwar aure da gurguwa. Dan bala'i. Ashe shi abin nasa ma ya zarta tunanina, zai zo kuwa ya tadda ni." Ta yi tsaki tare da kai wa Sadiya wata uwar harara. "Kin yi kin tashi ko kuwa kin zuba min ido irin na ubanki? An ɗauko hali, shi mungun hali kuma mungun hali." Har ta juya za ta tafi sai babu Umma ta ga idan ta bar ta ta tafi haka kamar ta ci bulus a irin maganganun da kullum take yaba mata da sunan abokiyar haya, don har yanzu bai sanar mata da cewar matarsa bace da ya saka ba. Sai ta ce, "Adama, baki san wani abu ba." Ta jiyo ta ce, "Me kuma zan kuma sani bayan wanda na gani kuma kika kora min bayani? Sai ki bar ni da ƙarin haushin da ke gare ni." Sai taki ƙaramar dariyar ta ce, "Babban labari zan baki." Fadar tata kuma ya yi daidai da shigowar baba daga ƙofar gida. Aiko ya gigice da sauri yayi kan baba Umma ya ce, "Yauwa, an zo gurin munafuka, za ki fara haɗa munafuncin da kika saba ne? Zan ci mutuncin ki, daman kin saba, in kika haɗa ni da matata wallahi sai ke ma ranki ya ɓaci." Sai Adama ta bi shi da wani kallo galala ta ce, "Me haka? Me kake yi haka kamar mara gaskiya? Wace ce ɗinka da har zaka ringa hakke mata da maganganu daga haɗuwar gidan haya?" Ai sai sannan tunaninsa ya hango kuskuren da yake shirin aikatawa ya ce, "Mu je ciki ki rabu da ita." Sannan ya kama hannun yaranta waɗanda yake kula da su don dole, domin masifar uwarsu ta sa ba don Allah ba yana kula da su, amma fa ga nasa nan in ba sani mutum yayi ba to fa sai ya ce bai ma san su ba. Ta fincike hannunsa daga rikon da ya yi wa yaran ta ce, "Ai ka bari in gama jin ko meye a bakinta kafin ka gwada min ikon ka da ke kaina." Ta ja tsaki. Ya ce, "Ai ke daman ba a yi miki abin arziki, ki shige mu je ciki na ce." Ta ce, "Wai da ni kake? To tsaya in gaya maka, da tsayuwar nan da kake gara ka je ga gurguwar matar ka can ta dawo kafin ka zo ka game da hukunci na." Ita kuwa babu Umma tana gefe ɗaya ta ɗora kafa ɗaya kan ɗaya tana kallon drama. Ta ce, "Ai ko ya tafi zan baki labarin da na baki da baki sani ba, za kuma ki sha mamaki." Duk ya wani gigice domin duk masifar sai yana shakkun Adama ta sa shi a gaba. Gashi dai tana ba shi kulawa sosai, musamman da ya zan bai saba da hakan ba. To dama ya sa mata gaba da gallazawa ce za ta saki jikinta bare har ta kula da shi. Uwa uba ga yunwa fal ciki, ita kuwa dolansa yake ciyar da ita, ballantana har yanzu akwai ragowar kuɗin diyyar da ya karɓa.
Ta ce, "Ka shige ka tafi na ce kafin in juye maka kalata." Sumsum ya juya ya shiga ɗakin mama ransa fal da ƙuna, ga borin kunya na damunsa. Mama da yara kowa ya yi shiru suna sauraron tijarar da Adama ke shirin yi wa baba. Ita mama mamaki take, shin wannan wace ce da har take masa wannan faɗan kuma ya yi shiru bai ɗau mataki ba? Babu sallama ya ɗaga yagulallen labulen da ke ƙofar ɗakin ya shiga, sai mazure yake musu. Bai yi magana ba, su ma yaran da ke gurin ba su ce komi ba, sai mama da ta ɗaga kai ta kalle shi ta ce, "Barka da zuwa, an shigo lafiya?" Daman jira yake ya ce, "Da ban shigo lafiya ba za ki ganni uwar asuwayi. Kin dawo kin ɗin to wannan karan a hirɗinki. Ki kama kanki don na ga kamar da Karfinki kika shigo gidan. To ki sani su ma abokanan zaman naki na sake su, saura ke. Kina min wani kuskure zan watsa ki titi in kunne ya ji jiki ya tsira. Wani mungun kallo Aminu Lahi ya bi shi da shi, ji yake kamar ya shaƙe shi, amma duk da haka sai ya yi ta maza ya ce, "Ba fata da lafiya baba, ka rabu da ita, ba wurinka ta dawo ba." Aha, dan gadon rashin kunya, kai ma ka fara bin sahun yan uwanka ko? Me ka fara sha? To idan ma shaye-shaye ka fara to ka daina, gara kowa ma da kai. Dan ko bara za ku yi ba lalle ku samu ba, tunda zato za a yi shaye-shaye za ku yi da kuɗin in an baku. Yayi ƙasa da muryarsa ya ce, "Allah ya raba mu da yin bara. Me ka ce? Ni kake wa rashin kunya? To uwarka gurguwa ka yi wa." Ya sa hannu ya rufe shi da duka, tambaɗaɗɗe, ka kusa daina shigo min gida. Shi kuma sai zuciyarsa ta tauraye, ya miƙe tsaye cikin ƙarfin da bai san yana da shi ba, ya riƙe hannun baban ya ce, "Wallahi kar ka ƙara duka na, kuma kar ka ƙara yi wa mama faɗa, kuma daga yau ba ma son komai naka, daman ba aka ba mu ba, ka ɗauke mu matsayin 'ya'yanka ba, don haka wallahi duk ran da ka kuma duka na sai na rama." Ihun da mama ta fasa ne ya sa shi yin shiru, ya tafi da gudun sai ya riƙe ta. "Me aka yi miki mama, ko jikin ne?" Hannu ta sa ta kifa masa mari, ta ƙara kifa masa, tana kuka tana cewa, "Ni za ka yi wa haka? Ba za ka bari addu'ar da nake maka ta yi tasiri a kanka ba? So kake bakinsa ya kama min kai? Mahaifinka ne fa, ka tsugunna ka bashi haƙuri, ka yi gangancin gaya masa magana, kar ka kara, ba na son haka." Sai ajiyar zuciya yake ya ma kasa cewa komi, bare har ya bi umarnin da take bashi. Cikin sanyin jiki ta dafa kirjinsa da ke yin sama da ƙasa, sai kuma ta ce, "Tashi tsaye ka dinga kiran inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Bin umarnin ta yayi, ya miƙe tsayin tare da maimaicin kalmomin da za su sa masa maslaha a cikin zuciyarsa. Aiko jikin baba daga farko ya ɗan yi sanyi ganin yanayin da Aminin Lahi ya shiga, wanda ko da wasa bai taɓa gangancin yi masa ko da kallon banza ba, bare kuma har ya gaya masa magana. To kuma sai ya ji wani haushi ya turnuƙe shi da ya gama kamar rarrashinsa mama take yi. Ya buɗe baki zai ƙara yi masa wata tijarar, sai jin kakkauran hannu yayi ya shaƙe shi. Ta ce, "To munafikin mata, yau ka kawo kanka inda ya fi ƙarfinka. Hannu zaka munafunta? Daman duk waɗannan zugar lalatattun yaran naka ne, amma saboda munafunci ka nuna min Sa'adiya da ƙannanta ka ce kawai su ne naka, to za mu fara yanzu, zaka san halina." Tsabar shakar da ya ji sai ƙoƙarin magana yake yi ya kasa, sai kwalalo idanu wannan mage. Da ƙyar ya samu ta sake shi ya ce, "Au Adama, yau tijarar taki har ta kai ki shaƙe min wuya. Me na yi miki? Ci na hana ki ko sha? Wallahi baki da godiyar Allah. Duk ƙoƙari na akan ki da yaran ki ba kya gani, ke kullum cikin bala'i. In dai matsalar wannan matar ne, to yanzu zan rabu da ita in huta." Ta katse shi ta ce, "Ai ba sai ka nuna min halin naka ba, an riga an shaida min ni ce matarka ta 11. Da haka ba sai ka yi gangancin sakin wata a gabana ba." Ta miƙa masa hannu ta ce, "Ba ni kuɗin cefanen mutan gida mu ga mungu azzalimi." "Na'am, na'am, me kika ce?" "Abinda kunnenka ya gaya maka, dukkaninmu ƙarƙashin ka muke, ka bani kuɗin cefane za mu fara girki, dukkaninmu kowa buƙatar abinci yake. Da yake kai munafiki ne, idan ina gulmar iyayen yaran nan na sakin su galala, sai ka hau taya ni kana danganta su da babu Umma kan cewa 'ya'yan 'yan uwanta ne da na makota, saboda ita ɗin 'yar tuwo tuwo ce, ba ta rabo da yara gabanta. Ashe kai ne ɗan tuwo tuwon, ban sani ba. Yau ake yin ta." Dan Adama ta tsare shi da ido, dole ya bata kuɗin cefane da na abin da za a dafa. Da ya san dole sai ya bata, in ko bai bata ba ya san hannu za ta saka cikin aljihunsa ta ɗauka, sai ya ɗauko kuɗin ya miƙa mata ya ce, "Amma duk wanda ya ci abinci na idan ba yaro ba ne, Allah ya isa ban yafe masa ba." Ta ce, "Abin naka ya fita tunani na, dole in sake taku. Haka kake iyalan naka, lalle akwai maraje a duniyar nan, dan dai irin ku ba za a kira ku da mazaje ba." Ta juya ta kalli mama wadda ta zuba musu ido, fuska duk busasshen hawaye, ta ce, "Au ashe da gaske ne har ya fara sa ki kuka daga shigowar ki gidan. Irin ku ne matan da ke tauyar kansu su mutu da bakin ciki, mu kuma da ba mu bari a cuce mu sai ku riƙa kiran mu da marasa mutunci, don haka ana yi min nake yi." Sai mama ta yi dariya ƙasa ƙasa ta ce, "Ke ma ɗin ki dinga hurawa kina busawa saboda aljannar ki." Ai ko tarar baba ya kama maganar ya ce, "Gaya mata dai, gaya mata rashin kyautawar ta gare ni. Na san in ke ce ba za ki yi hakan ba." "Ina ruwana, ko kallo baka ishe ni ba." Dan mama kurar da ta kwaso shi na ba ta juya ta kalla ba, sai Aminin Lahi da ta ce tashi ka je ka huta, ka je Allah yi maka albarka. Ita ko Adama ta juya ta fice ko a jikinta, sai cewa da ta yi, ba dai ya huta ba, ya biyo ni ya karɓa ya siyo mana abin da za mu dafa. A hayye na yau ina kallon fim a gidan nan. Babu Umma ce duk mamaki ya cika mata fuska ganin wannan ikon Allah. Daman mace za ta ci riba gurinsa, shi da kullum burin sai wulaƙanta mace, yakan ce shi fa duk talaucinsa bai ga matar da zai yi wa biyayya ba, to sai ga shi an waye gari mace na neman cin kaniyarsa, dan da alama yanzu aka fara wasan.
Ta zuba mata uwar harara ta ce, "Ai burinki ya cika, munafuka. Kin kusa ki bar gidan nan, sai kin bar shi, in ba haka ba wata rana kunna min wuta zaki yi ki gudu ki bar mu." Ta ce, "Yo, mazan arziki ma ba a kunna musu wuta ba bare kai, abincin ne dai sai mun ci, shi dai kake yi wa bakin ciki." Wannan rayuwa da mama ta ƙara tsintar kanta ciki, sai hakan ya zama kullum ta zauna ba ta da abin yi sai tunani, kuma rayuwarta ta ƙara tsananta gare ta. Shi ɗin dai shi ne haka yake ta fafutukar neman abin da zai kawo wa mamansa wanda za ta sarrafa su da su samu abin da za su ci. Duk da Adama da farko ta so ta gyara tsarin gidan na rashin kulawar mai gidan, to ganin ita ma ta fara fama da shi gurin karɓar abin da za ta ci ita da yaranta, shi yasa ta watsar da hakan, sai ya zama an koma yar gidan jiya, wato kowa tasu ta fishe shi. A kwana a tashi sai gashi kuɗin da yake tsakura yana wadaka da su sun zo makura, domin yau ɗin ya waye gari sai ₦50 gare shi. Yana zaune bakin gadon Adama ya zuba tagumi, ita kuwa tana can tana kaiwa da komowa gurin samar da abin da za ta saka a bakinta ita da mai gidan da yaranta. Shigowa ta yi gurinsa domin buƙatar ta taso mata yanzu yanzu, dan Sadiq ne yake kuka zai ci kwai. Ta ce, "Kai ko tagumin me kake yi haka kamar wanda ya samu mungun albishir?" Ya dago tare da sakin ajiyar zuciya, duk damuwa ta bayyana a gare shi. Ta keɓe baki ta ce, "Ka gani, ba ni 200, kwai za a siyo min. Sadiq ne yake ta kwaɗayinsa, tun wanda na soya jiya shine har yau yake rigima." Wani malolan haushin Adama ne ya makale masa a makoshi ya ce, "Aiko yau sai dai ya haƙura, domin ko kuɗin da zaki siyi biredin da zaki ba su bani da shi, bare har in ƙara masa da kwai." Ta walwala masa harara kafin ta ce, "Wai me ni zaka gaya wa maganar dama ba zan ɗauka ba, shin ka manta a ƙarƙashin ka muke? To wai ma idan baka bamu ba waye zai bamu? Kawai idan ka gaji sai ka fito fili ka sanar min." Tsabar da kai ce har yanzu ya rasa abin da zai ce mata, ita kuma sai girgiza take yi a tsaye a kansa. Ya dago ya kalle ta, sannan in bai bata ba tabbas babu zaman lafiya. Dan ya sha gwada yin hakan idan ta buƙaci ya bata kuɗi, to fa idan ya kiya ranar kwanan bala'i za su yi. Tun mutan gidan na mamakin hakan har abin ya zame musu jiki. Su kuwa 'ya'yan gida daman ya riga ya tarwatsa yaransa, daga waɗanda suke shaye-shaye sai matan da suke bin maza don neman abin da za su ci, ba kuma ya duba mungun ƙalubalen da yake kuɗin ne da shi, tsabar son zuciyarsa ya hana shi hango aibin abin da yake yi. Tun mutan unguwa suna gaya masa har an gaji an watsar da shi. Sai malam da komai ake yin sa kamar a gabansa, idan dan ko bai gani ba akan je gida a sanar masa da sunan ya bashi shawara. Haka jikinsa a mace ya saka hannu cikin aljihu ya zaro ragowar ₦50 ɗin da ta yi masa saura cikin maƙudan kuɗin da ya karɓa na diyyar ɗansa, dan da bai damu da shi ba bare uwarsa. Ya miƙa mata, ji yake yi kamar ya shaƙi Adama ya huta, to sanin tafi karfinsa shi yasa kwata-kwata ma baya gwada yin haka. Ta sa ɗan yatsan ta guda biyu ta karɓa ta hau barbaɗa masa a fuska ta ce, "Kai yanzu saboda Allah in ce maka zan siya wa yara kwai su ci, ka ɗauko ₦50 ka bani, haba dan Allah. Na fuskanci fa kwanan nan sai wani nokewa kake yi, idan ka gaji sai ka fito ka gaya min." Da saurin sai jiyo ya kalle ta ya ce, "Yawwa, ba wai na gaji ba ne, kin gane ne in dama in ya ma kasa ci gaba saboda kallon da take masa na faɗin ina jin ka, meye a bakin ka? Amma sai yayi ta maza ya haɗa fuska ya ce, "Kawai kin ga, ki mayar da su gidan ubansa, saboda gaskiya ba zan iya ci gaba da ciyar da su ba. Ke ma yanzu sai kin haɗa da haƙuri, don wallahi daga wannan ₦50 ɗin da na baki bani da kokobo, sai godiyar Allah, kawai ki mayar da su." Na mayar da su kamar yaya? Ayyar da kace zaka riƙe min su, to fa zaman su dole, babu inda za su je. Dan haka ma ka ga ba ni kuɗin ce ba ne. To suna ina? Ba yanzu na gama ce miki bani da shi ba, me zan baki? Daman wasu kuɗi na samu to kuma sun ƙare, ke ma sai ki bi sahun ƴan uwanki, idan na kawo ki karɓa, in kuma ban kawo ba to fa sai ki haƙura. Sannu mama. Sadiya da ke gefenta a zaune ita ce take ta yi mata sannu. Gani take yi kamar bata da lafiya, domin tunda ta tashi da safe tana guri ɗaya a zaune sai faman ajiyar zuciya take ta addabarta. Ita kuwa ba komai ke damunta ba sai tunanin me za ta ba wa 'ya'yanta. Tunda ta ga gari ya waye Aminu Lahi bai ce mata mama kin ga abin da na samu jiya ba. Ta san fa yau sai godiyar Allah. Shi yasa ma duk ta kasa sakewa, ji take yi ta ci gaba da sana'ar ta ta wanki ko dan gudun irin haka. To kuma tana gudun bacin ran da Aminu zai shiga, dama can da take da lafiya baya son ta yi wanka, bare yanzu da lafiyar kowa ya san babu ita. Da kyar ta samu ta janyo sandar da ke taimaka mata gurin tafiya ta miƙe tsaye har tana ƙoƙarin kifawa. Sai dai da yake Sa'adiya na gefen ta, da taimakon Allah ta riko ta, bata kai ga kaiwa ƙasa ba. Haka ta lallaba ta fito tsakar gidan, banda ɗimbin yaran da ke kewaye da katuwar tukunyar da babu Umma ta gama dahuwar abinci suna ta faman kwakwala. Can gefe ta hango Safiya da Ramla yaranta sun raɓe gefe ɗaya. Daman ta san hakan yaran sukan zama raba danni a gidan, ba kowa yake yin ta tasu ba musamman a irin nan.
Inda kowa yake ta kai. Wurin da aka kewaye babu Umma ta nufa, mutane ne sai kokawar siyan abinci suke yi don ganin ya kusa karewa, kowa ƙoƙarin sa ya samu. Haka ta tura a hankali har sai da ta je inda take zaune kan kujera, ta dafa kafadar ta ce, "Sanin da ciniki." Ba ma ta saurare ta ba, tana ƙoƙarin sallamar waɗanda ta karɓi kuɗin su. Sai da ta kammala sallamar su sannan ta san da zuwan wata mama a gurin. Ta faɗaɗa fuskar ta ce, "A Allah ya fitowar ki, sannu da jiki." Bayan amsawar ta ne cike da karsashin za ta iya samun abin da ta zo nema, ta ce, "Dama abinci zaki bani kafin Aminu Lahi ya dawo, zan ba wa yara." Ta ɗan yi jim, bayan gajeren tunani ta ce, "Shikenan, na nawa za a zuba miki?" Ta ce, "Na 100 ma ya isa, saboda ban san me zai samo mana ba." Bata ce koyin ba, sai ta miƙa mata ba da son ranta ba. Ita kuwa ba ma ta lura da hakan ba, burinta kawai ta ba wa yaranta su ci. Yunwa ce a cikin su, dan dai babu yadda za su yi ne, gashi da farko sun fara ban makota suna aikin su, sai su zuba musu abinci su ci. Ita kuma tsoronta rashin gatan da ke gare ta, ta san idan ta yi sakaci wani abu ya faru, to fa ba za a yi kuka da kowa ba sai ita. Shi yasa ma ta hana su, ta ce su zauna, Allah ba zai hana su abin da za su ci ba. Tafe yake hannunsa da warin takalmi tsinkake, sai ƙoƙarin daure shi yake yi da leda. Daman ɗayan ma da ke kafarsa ba warinsa ba ne, shi ma ya ci bakar leda har tana shirin katsewa. Idan sa yayi jajir alamar rana ta gama dukansa. Bacin ransa ɗaya bai samu abin da ya fito nema ba. Tun safe yake yawon neman dako a kasuwanni, amma mutanen da ke kewaye da gurin da ke ba su san shi ba. Idan ma ya samu sukan ce da mi kayan ba mu san shi ba, kar wani abu ya faru ka dawo mana. Haka ya wuni yana zagaye, da ƙyar samun wani inyamuri ya bashi da kwan wata nauyar doya, ya fito masa da ita bakin titi. Ya ɗauko ₦80 ya bashi. Ganin yamma ta yi ne shine ya kamo hanyar gida. Tun yana tafiya da daɗi har sai da takalminsa ya ƙara katsewa. Ya kusa gangarwa unguwarsu tunanin mama da ƙannensa ya faɗo masa. Tabbas idan ya koma babu kuɗin da zai isa a dafa masa abinci, to fa bai yi wa mama adalci ba. Dan jiya ma haka ya koma gidan ba shi da ko kwandala, hakan ce ta sa suka kwana suna juyi babu wanda ya ci abinci. Alhali baban nasu ya san basu da abin da za su ci, amma haka suka juyo ana soya wasu duk ɗan gidan Adama kwai, har yana rigimar bai ishe shi ba. Ya goge hawayen idanuwansa ya kalli gabas da yamma, kudu da arewa, sannan ya yi shahada ya tunkari wani mutum da ke zaune bakin wata katuwar mota. Jikinsa wata shadda ce sai ɗaukar idanu take yi. Bayan sallamar da ya yi masa sai ya tsugunna ya ce, "Don Allah ka taimaka min da abin da zan sayi abinci." Da kallo ya bi shi, sannan kuma ya kawar da kansa gefe, bai kuma kallonsa ba, bai kuma ɗauko ya bashi ba. Sai da ya gaji da durƙusan sai ya miƙe ya ƙara gaba. Haka ya dinga neman taimako gurin mutanen da yake ganin zai samu. Da ƙyar ya samu wani mutum a zaune siya abinci zai ci, ya roƙe shi ya taimaka masa. Sai ya sa aka zuba masa abincin ya bashi, amma sai ya ce a zuba masa a leda. Sai mutumin ya bi shi da kallo ya ce, "Ka zauna ka ci, ba yunwa kake ji ba?" Ya daga kansa ya kalle shi ya ce, "I zan kai wa ƙannena a gida, su ma ba su ci abinci ba, yunwa suke ji, idan suka rage zan ci." Sai mutumin ya dinga girgiza kansa tare da ba da umarnin a ƙara masa. Aminin Lahi ya ji daɗin wannan abin da mutumin ya yi masa, domin fuskarsa ta bayyana farin cikin da ke tare da shi. Da murna da kuzari ya shiga gidan, hannunsa ɗauke da leda fal da abinci. Ya miƙa wa mama, sannan ya dinga tashin kannansa su ci abinci. Ita kuwa mama kallon nan da kuma addu'ar nan ita ta yi masa, ta ce, "Wannan abinci amma gidan Alhaji ne suka baka ko?" Sai sannan ma ya tuna da gidan Alhaji, farin cikin sa ya bayyana ya ce, "Mama, ba gidan ne suka bani ba, amma su ma gobe zan koma ci gaba da yi musu aiki, kin ga mun samu abinci." So mai sauraro.
A Maryam, lafiya yake ta sauri haka ko ranar nan ba kya ji? Ke dai bari Zainab. Sauri nake yi zan je kantin kamshi in kwaso rabona. Kantin kamshi kuma? Kware kuwa, kantin kamshi. Kar da yake ce mana baki da labarin shahararren shagon nan da ke cikin kasuwar Sabon Gari, wanda yake a Jambulo Block A mai namba 226. Wanda suke sai da turaruka masu matuƙar ƙamshi da daɗi, kuma ga sauƙi, abin sai wanda ya je. Kai kai ke ban gane ba. Mu da ba mu je ɗin ba, sai ke mana bayanin kalolin turarukan domin mu zo da shirinmu. Duk inda na ga kin fato, tabbas wajen akwai kaya masu kyau.
Ƙawata, ba za ki gane ba. A taƙaice dai bari na faɗa miki kaɗan daga ciki. Saboda sauri nake yi, kin san kayan siya sauka jiya, waɗanda suke ɗaukowa daga Saudiyya.
Ke ban gane ba. Kina nufin har a Saudiyya suke ɗauko turaruka?
Ai ba a nan ya tsaya ba. Ba a Saudiyya kaɗai ba, har da Dubai suna ɗauko turaruka, shi yasa kika ji na ce miki kantin ƙamshi zan je.
To ai ko idan haka ne, zan so na ji kaɗan daga cikin kamfanonin da suke ɗauko turaruka, domin ko nema ina so in taho da tawo zugar domin mu ziyarci wannan shago.
Kai ƙawata,
Duk saurin nan da nake dai sai kin takura ni. To bari dai in faɗa miki kaɗan daga ciki. Kin ga shi wannan kamfani da zan faɗa miki yanzu, wato Almas. Suna sai da su Arabian Oud ne da su Burmi Oud. Shi kuma wannan kamfanin a Indiya yake. Sannan akwai Surratti, shi ma kamfani ne kuma suna ɗauko kaya a cikin shi, shi ma a Saudiya yake. Akwai Nasim, akwai Za'afaran, akwai Latafa. Su ƙawata suna da yawa, idan na ce zan faɗa miki za mu ɓata lokaci sosai a gurin nan. Abin sai kin je sannan za ki tabbatar.
Ai kuwa idan haka ne ƙawata, lalle ya kamata a ce ni ma na ziyarci wannan shago domin sayan nagari mai da kuɗi gida, ko ba haka ba?
Ƙwararre kuwa ƙawata. Ai sai ma kin je sannan za ki tabbatar da lallai siyan nagari mai da kuɗi gida. To ƙawata, zan so kafin mu rabu ki ƙara tunasar da ni a inda wannan shagon yake, ta yadda zan samu sauƙin samunsa ba tare da na sha wahala ba. Shi dai wannan shago kamar yadda na faɗa miki yana a Kano ne a kasuwar Sabon Gari, wato a Jambulo, yana nan a Block A, shago mai namba 226. Sannan ba a nan suka tsaya ba, suna ba da tsarin kalolin turarukansu na kamfani daban-daban, suna da turaruka kala-kala ƙawata. Kyan gani, bari na tafi saboda rana tana ƙara yi.
Siyan nagari mai da kuɗi gida.
Muna maraba da dukkan masu siyan ɗaiɗai ko sari. Mun gore!